Yaushe har Kawu Sumaila ya zo ya zama maƙiyi a wannan tafiya, duba da irin gudunmawar da Kawu Sumaila ya bayar a harkar nan?
Mu kowa ya kalle mu ya san ya ga Kwankwasiya, domin 'ya'yanta ne, ita ta haife mu kuma ita ta rene mu, ita ta ba mu tarbiyya.
To ni kira da nake yi, taɓa Sumaila fa to taɓa jihar Kano ne gaba ɗaya, domin wannan harkar ta zo tana yaɗuwa kamar wutar daji. To kamar yanda aka ɗora mu cewa mu proper ne, a tsora tsari akan daidai, to har ga Allah wannan tsarin da aka yi a ƙaramar hukumar Sumaila ba a ɗora shi akan daidai ba.
Assalamu alaikum, sunana Murtala Gwarabjawa a daga mazaɓar Gani, tsohon SA na tsohon shugaban ƙaramar hukumar Sumaila, wanda na ajiye aikina na SA, na jagoranci mutum 48, muka ajiye jam'iyyar APC muka dawo jam'iyyar NNPP.
Sunana Isa Ahmad Rum daga mazaɓar Gediya, ƙaramar hukumar Sumaila, a tsohon delegate a 2019 a ɓangaren Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, kuma tsohon PRO na jam'iyya a mazaɓar mu ta Gediya, tsohon shugaban CRC na mazaɓar Gediya, tsohon ɗan takara na PDP a zamanin wancan lokacin a 2014, kuma tsohon ɗan takarar APC a RAPC a wancan zamanin, kuma tsohon ɗan takarar kansila na wannan zamanin da muke ciki yanzu, kuma tsohon youth leader na Sumaila Local Government, kuma shugaban Kano Proper na Sumaila Local Government. Yanzu haka ina daga cikin 'yan biyar na Sumaila Local Government.
Sunana Sula Hamza Masu, a kansila mazaɓar Masu 2014-17, kuma tsohon supervisor kansila agric na Sumaila Local Government 2018-2021, kuma a SA na Deputy Speaker Kano State House of Assembly, wanda na ajiye a wannan mukami na dawo jam'iyyar NNPP, kuma ɗan takarar kansila daga mazaɓar Masu a wannan lokacin, wanda ban samu takara ba.
Sunana Isa Usaini Gala, tsohon kansila a 2007, tsohon kansila a 2018, tsohon wanda ya ajiye supervisory councilor na community. Na ajiye shi, na bar waccan harkar ta APC, na dawo harkar NNPP, na shigo tsohon ɗan takara yanzu wanda na sai fom, aka zo aka yanke hukunci na ɗan takara wanda ko shaurara ta bai ba, ko kira mu zaman maslaha ko me, kawai muka ji ɗan takara dare, babu tuntuɓa, babu komai, wanda na ajiye kansila na community a baya, na to wannan harkar na bata gudunmuwa ba dare ba rana ne da na bata gudunmuwa, amma suka yi mana wannan hukunci.
Ana Abdullahi Abubakar Hamza Ɗingamu daga mazaɓar Kanawa. Ni ne speaker na farko a Sumaila Local Government. Kuma ni ne kansilan da izo fito ci zaɓe a jam'iyyar AD a kusan duk jihar Kano. Ina jin mu huɗu ne wanda muka ci zaɓe a wannan lokacin. Kuma na yi supervisor a lokacin gwamnatin APC. Kuma na tsaya takara a wannan ƙarnin. Kuma har yanzu dai wanda mu aka zo aka yi mana ɗiban karen mahaukaciya, wanda mu bamu san inda muka sa gaba ba.
Sunana Usaini Yakubu Kula daga mazaɓar Gediya, tsohon ɗan takarar kansila a 2007, wanda muka yi takara a jam'iyyar PDP a ƙarƙashin Madugu a wancan lokacin, tare da shugaban jam'iyyar NNPP na yanzu, Hashimu Suleiman Dungurawa, wanda muka ƙirƙiri forum na 17 November 2007, wanda muka yi tare da su, ya sani na san shi, kuma ɗan takarar kansila a ainihin 2014, wanda ban samu nasara ba a ƙarƙashin tafiyar Madugu, kuma tsohon supervisory councilor 2018 going to 2021, kuma tsohon supervisor again wanda muka ƙarasa wannan lokaci, wanda kuma na aje SA a wannan lokacin da aka to aka ba wannan tafiyar gudunmawa 100%. Muka zo muka to muka ba wa jam'iyyar NNPP gudunmawa, kuma ɗan takarar kansila a wannan zaɓen da aka bisa al'ada idan za a tsaye da 'yan takara, mun yi takara daban-daban, muna gani akan shawarci 'yan takara su yi maslaha da junansu ko su tura. To kawai dai babu ɗaya daga ciki da aka yi irin wannan abun. Kawai ji muka yi daga sama an zo an ce wane wane wane, ba a saurare mu ba, wanda ba mu san halin da muke ciki ba yanzu.
Sunana Garba Abdullahi Garfa, ni ne wanda tsohon kamsulan riƙo wanda na ajiye aiki na tsaya takara kun ban samu.
Na Bala Jinjirbin, tsohon advisor lokacin 2018 zuwa 2021, kuma wanda ni kansilan riƙo ne wanda na ajiye aiki na na tsaya takara a jami'an jam'iyya ta NNPP, wanda aka yi mana rahin adalci, ba mu san inda aka sa gaba ba.
Sunana Umar Dan Fulani daga Kwangwaro, mazaɓar Magami, ƙaramar hukumar Sumaila, wanda na sai fom takara A wannan jam'iyyar tamu mai albarka, jam'iyyar ANPP a ƙaramar hukumar Sumaila.
Sunana Mustapha Idris Riyi daga mazaɓar Rumo. Ni ne tsohon SA a wancan shugabancin na ƙaramar hukumar Sumaila. Wannan na ijiye muƙamina na SA, na shigo wannan jam'iyya ta NNPP, kuma a yanzu haka ɗan takarar kamsila wannan yake na yi takara ba tare da na samu gamsasshiyar hujja akan cewar an zaunar da mu an mana maslaha ba, na ji kawai an fitar da ɗan takara mazaɓata.
Ni ne Honorable Siraja Barau Kanawa, tsohon caucus wanda muka ijiye aikinmu, muka baro jam'iyyar APC muka to wannan jam'iyya. Na yi takara wancan karnin a jam'iyyar APC, yanzu kuma na yi takara. Mun zo mu mun sai fom, ban samu ba, mun sai fom kuma an yi dai abin da ya kamata dai su suka yi.
Sunana Honorable Sabi Kimo Mai Garfa, ɗan takarar kamsila a mazaɓar Garfa, kuma na ajiye mukami ne na SA, na dawo wannan jam'iyya ta NNPP tare da jagorancin Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, sanatan Kano ta Kudu. Ga kuma tsari inda ya kasance an hukuntar da mu akan tsarin takarkarinmu, kawai sai ji muka yi an mana abin da mama haka yake ba, kuma ba tare da shawarar mai gidanmu ba.
Sunana Musa Garba Mai Unguwa Giginya Biyar daga mazaɓar Sitti, tsohon mai baiwa shugaban ƙaramar hukumar Sumaila shawara akan harkokin transfer, SA kenan, wanda na ajiye mukami na jam'iyyar NNPP, kuma na yi takarar kansila a 2021, haka kuma a wannan 24 na cikin 'yan takarar kansila wadda aka yanke hukunci illegal ba tare da bin dukkanin wani doka ta tsari na fidda 'yan takara ba.
Ni ne Dalatu Abubakar Ibrahim Ita, ɗan takarar kansila a mazaɓar Magami, wanda kuma tsohon SA ne wanda ya aje aikinsa muka dawo wannan jam'iyya ta NNPP. Na nemi takara ban samu.
Sunana Honorable Naziru Alkasim Gani, SA na tsohon Deputy Speaker na jihar Kano, wanda na ajiye mukami na SA na da jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin jagoran mu Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR PhD, sannan kuma tsohon kansilan riko na mazaɓar Gani, wadda na ajiye mukami na sai fom ɗin takara kuma ban samu takara ba.
Sunana Honorable Awala Ali Gala, wannan ni na ajiye aiki na welfare officer a Gala NNPP Youth Forum, sun fito takarar kansila a mazaɓar Gala, wannan jam'iyyar tamu mai albarka ta NNPP, wanda ban kai ga nasara ba.
Sunana Hassan Yakubu Adamu Matawallen Gomo, tsohon ciyaman na askarawan Kwankwasiya na mazaɓar Masu, kuma tsohon welfare sakatare na jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Sumaila, sannan tsohon a kansilar riko, a supervisory kansila agir na mazaɓar Masu, wanda na ajiye mukamina da duk wani abu da nake tare da shi, na dawo wannan jam'iyya, sannan na bada gudunmawa kuma na sai fom na tsayawa takara a wannan shekara. Amma abin takaici, abin kuskure wanda bamu ji daɗinsa ba, duk wanda yake mazaɓar Masu bai ji daɗin wannan abun ba, sai aka ɗauki takara aka ba wa mutumin da baya daga cikin jadawalin jerin 'yan takarkaru, wanda bai sai fom ba ko kaɗan.
Sunana Alhassan Yahaya Ɗan Jakadiya daga mazaɓar Sumaila, Sumaila Ward. To, muna cikin 'yan takarkari na wannan jam'iyya mai albarka NNPP. Bisa lokacin da muka sayo wannan fom a matsayinmu na 'yan takara na ƙaramar hukumar Sumaila, sai muka ji an fada wani suna na wani mutum wanda yake mu ba mu san an zauna da mu an yi maslaha ba, ko kuma an nemi ya za mu haɗa kai, sai ji muka an fidda shi.
Sunana Nasiru Ibrahim Sitti daga mazaɓar Sitti Ward, Sumaila Local Government. Ni ne tsohon state delegate a ƙarƙashin jam'iyyar APC na da, kuma tsohon SA karo na biyu a tsohuwar gwamnatin APC da ta shuɗe, wanda muka ijiye shahadarmu muka bi jagoranmu Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila cikin sabuwar wannan jam'iyya tamu mai albarka, jam'iyyar NNPP, kuma muka samu damar fitowa takara a cikin wannan jam'iyya, muka so fam wanda ba a tsaye da mu takarar nan ba.
Sunana Honorable Sunusi Aliyu, Sumaila Local Government, daga mazaɓar Sumaila Ward, wanda na yi takarar kansila a 2018, na yi a 2021, sai kuma yanzu ina cikin SSA na tsohon ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Sumaila, wanda muka dangwarar da shahadar waccan jam'iyya, muka dawo jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR PhD. Amma abun mamaki, kawai sai ji muka yi an yanke hukunci wai an sa wani takara.
Sunana Adamu Muhammad Dawaki Rimi, mazaɓar Rimi, tsohon supervisory kansila Na PRS department, kuma mun siyo fom mun tsaya takara. Daga ƙarshe sai muka ji labari kawai ba kira ba sulhu, a kira mu ma a yi sulhu ko a zauna da mu a yi sulhu ko kuma a kira mu a ce za a yi primary election. Kawai sai jin labari muka an ce wai wane ne ɗan takara.
Sunana Zagiri ne, tsohon ɗan takarar kamsila tun 2011 muke bugawa. Muka zo ba a samu ba, muka daɗa da ba a samu ba. Na yi takara RAPC, wanda mu muka yi takara RAPC, ga layin Umar Haruna Doguwa, layin Kwankwasa kenan, ga layin Umar Abdullahi Ganduje, layin Abdullahi Abbas. Amma muka tsaya muka yi takara RAPC don mu kare Madugu mutuncinsa. Amma takarar da aka zo ma sai da ita aka yi, domin mu ba mu shiga yaya ba. Don haka muka dawo gun waraka, kuma mun ga waraka. Aka ce ba mu isa ba, to Allah zai warkar da mu.
Sunana Salisu Al'asar Rimi, na fito takarar kamsila a mazaɓar Rimi. Ba a neme mu an yi shawarwari akan wani abu ba, kawai sai jin labari muka kawai an aiwatar da hukunci da bai mana daɗi ba.
Sunana Usman Abubakar daga mazaɓar Magami. Ina jaddada bayani na da kuma maganganun da zan yi akan wannan level. Mu kowa ya kalle mu ya san ya ga Kwankwasiya, domin 'ya'yanta ne, ita ta haife mu kuma ita ta rene mu, ita ta ba mu tarbiyya. Lillahi wa rasuli, kowa ya san mu idan ya kalle mu. Mun yi takara tun a PDP, mun kuma yi takara a APC, sannan mun kuma ƙara yin takara a wannan jam'iyya tamu. Al'umma ta mazaɓar Magami sun fito kwansu da kwarkwatarsu, sun ba mu gudunmawa, sun ba mu shawarwari da mu je mu karya wasu abubuwan namu don mu siyo fom don a ba mu dama mu taka rawar mu a cikin wannan tafiya. Amma cikin wani ikon Allah da kuma wasu gurɓatattun mutane a cikin wannan tafiya suka zo suka yi mana abin da kwata-kwata ko da 'yan jam'iyya ne ma bai kamata a yi musu haka ba. Wannan mu ba mu ji daɗin wannan abun ba, kuma ina magana da yawun wannan local government. Idan aka kalle mu nan dukkan mu mun kai kusan mutum 70, muna magana da murya ɗaya, da izinin Allah ta'ala sai mun tsaya akan wani abu.
Ni ne Yahuru Muhammad Usman, wanda izo yi takarar kansila a mazaɓar Masu, kuma Allah bai bamu nasara ba.
Sunana Isiyaku Joshua daga Magami Ward. Na yi takara, na sayi fom, amma ban samu ba.
Sunana Muhammad Usman Magami. Mu ne ainihin yan Kwankwasiya na mazaɓar Magami, domin mu Kwankwasiya a cikinta aka haife mu. Ni jika ne ga Alhaji Haruna, tsohon CRC na Sumaila Local Government. Na yi takara a jam'iyyar NNPP, ban samu takara ba.
Sunana Ilyas Basir daga mazaɓar Magami, kuma ni tsohon ɗan takarar ciyaman ne a ƙarƙashin jam'iyyar PDP Kwankwasiya a 2018. Sannan sakatare na jam'iyyar 'yan akwati na mazaɓar Magami. Sannan kuma ɗan takarar kansila a daidai wannan lokaci wanda muka fito takara, kuma ga yadda abubuwan da suka faru, ba mu kasance daga cikin 'yan takarkaru ba.
Sunana Sa'idu Adamu Bin Nabis. Ina ɗaya daga cikin wayanda suka yi state delegate tun daga shekara ta 2014 har zuwa shekara ta 2018, lokacin da muka fice daga jam'iyyar APC. So a zaɓen da za a yi yanzu a ƙaramar hukumomi a jihar Kano a wannan shekara ta 2024, ina ɗaya daga cikin wayanda suka sai fom na takarar kansila a mazaɓata ta Kanawa, amma ba bani ba.
Sunana Honorable Shehu Suleiman Alfindi, ɗan takarar kawunsila a mazaɓar Garfa. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Ina ɗaya daga cikin mutanen da suka yanki fom a wannan karo, muka nemi takara a wannan mazaɓa tamu ta Garfa, kuma Allah cikin ikonsa muka tsinci kanmu a wannan yanayi wannan mu bai mana daɗi ba. Abin da yake sake ba mu rashin daɗi a kai shine kamar yadda aka ɗebe mu aka yi mana wani abu na ko in kula, muke jin kishin kishin haka ake wa jagoran namu ma ko in kula a jihar Kano. Wannan shine abin da ya bata mana rai.
Sunana Honorable Adamu Muhammad daga Gomo, mazaɓar Masu, ƙaramar hukumar Sumaila. Ni ne tsohon SA na Zubairu Hamda lokacin 2008, kuma ni na jagoranci 'yan bijilanti waɗanda aka hana su alawus na 20,000 20,000 saboda dawowa wannan jam'iyya. Kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda suka nemi takara, suka sai fom a wannan jam'iyya, kuma aka zo aka yi mana haka.
Sunana Ado Shehu Kargo, ɗan takarar kansila a mazaɓar Sumaila Ward. Ina daga cikin wanda suka fito takara a Sumaila, amma mu wanda muka fito takara majoratin mu ba a kira mu consensus ba, ba a yi primaries ba.
Sai dai muka ji an ce kawai an tsaida wane takara, ba primaries ba consensus.
Ni ne Nasiru Mamuda Dambalo, ɗan takarar kansila a mazaɓar Gani, tsohon SA chairman lokacin Honorable Ibrahim Hamisu. To kawai mun sai fam a wannan ƙarni, kawai sai ji muke an yanke mana wannan hukunci, wannan ba a yi mana adalci ba.
Salim, sunana Rufai Sale Baji, ɗan takarar kansila na mazaɓar Gala a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Ni ne wadda na sai fom a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP na takarar kansilan mazaɓar Gala.
Sunana Honorable Aminu Muhammad Ɗanzago, tsohon SA na gwamnatin Likimoniya, wanda ibiyo Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, sanatan Kano ta Kudu, cikin wannan jam'iyya mai albarka. Kuma muka zo muka yi takara, ɗan takara daga mazaɓar Gani, kuma aka zo aka yi mana ibon karan mahaukaci, aka kawai aka rabu da mu.
Sunana Rabiu Umar Adamu Sitti daga mazaɓar Sitti. Ni tsohon ɗan takarar kansila ne tun daga 2017. Aƙalla yanzu na yi takara sau huɗu, kuma daga cikin abubuwan da muka sani a takara daidai gwargwado mun sani. To amma yanzu an zo mun sai fom mun tsaya takara, ba a kira mu ba, ba a yi shawara da mu ba, mu yi maslaha ba, sai ji muka yi kawai muna ganin 'yan takara a social media.
Sunana Nasiru Abdullahi, ɗan masanin Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Sumaila, kuma memba a kwamitin Kwankwasiya afuwa a ƙungiyar Kwankwasiya Reporters reshen jihar Kano. Haka zalika PRO na jam'iyyar PDP Kwankwasiya na mazaɓar Rimi, kuma sakataren ƙungiyar kafar kafar mu amana waraka na ƙaramar hukumar Sumaila. Haka zalika shugaban Kwankwasiya na mazaɓar Rimi a ƙaramar hukumar Sumaila. A mun sai fom mun shiga takara ta kansila, amma abin takaici babu shawara, duk da irin wannan aƙida da jajircewa da muke da ita da amana ta Kwankwasiya kusan tun muna primary 2002 har zuwa yanzu, amma babu wani abu da aka zo aka shirya don a kira 'yan takara a ba su dama su zo su yi maslaha ko kuma wani abu makamancin.
Sunana Isaku Isa Garba, ɗan takarar kansila na mazaɓar Garba. Ni ɗan asalin Kwankwasiya ne. Na yi takara tun a 2018, na ƙara neman takara a wannan lokaci, to kuma Allah ya bada dama.
Sunana Awal Hussaini Rimi, ina ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya wannan jam'iyya ta mu ta NNPP takarar kamsila a mazaɓar Rimi, amma abin kaico, abin haushi, abin al'ajabi, sai ji muka yi katsam. Mu 'yan takarkarin kansila ba a neme mu ba, ba a nemi 'yan takarkarin mu na ciyaman ba, sai ji muka an ce an fidda 'yan takarkari, kawai muna gani ana ta watsawa a media.
Sunana Isa Harisu Rumo, da ni exco ne na mazaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar APC, kuma mun dawo jam'iyya ta NNPP, na sai fam na takarar kansila da samu.
Ni sunana Salisu Ibrahim daga mazaɓar Gala. Allah da iko yake. Mu ai kwata-kwata ba mu san ma tafiyar ana cewa tafiyar Kwankwasiya amana. Gaskiya ba mu san haka ba ne ba. Mutane ne wanda muka yi tafiya wannan 100%. Amma Allah da iko yake, ba mu taɓa ganin, ba mu taɓa tunanin cewa za a yi mana haka ba. Ni ina daga cikin ciyaman na ƙungiya wanda muka tafi muka a ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Kawu Sumaila na Kano ta Kudu, ciyaman ne na local government. Iya tafiya ba inda ba mu zagaya ba a local government ɗin nan, gurare da dama in mun je za a ce ai tafiyan Kwankwasiyan na, ai tafiyan Kwankwasiyan na amana ce. To wallahi ba mu zata haka ba. Kawai sai dai jin muka yi an ce wane ne, wane shi zai yi a matsayin ɗan takarar kansula a jam'iyyar NNPP. Ba mu zata haka ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Wato abin da ya tara mu a nan, mun taru ne domin mu gabatar da ƙorafinmu na abin da ba mu ji daɗi ba. Kowanne daga cikin 'yan takararmu, shugaban jam'iyyarsa na mazaɓarsa ya kira shi ya ce ya je ya sayo fom, wato nomination form na tsaya takarar kansila. Bayan mun rubuta takarda mun ba su cewa muna da sha'awar neman takara. Bayan mun je mun siyo form, an kira mu screening, an zo an yi screening da mu, kowa kuma an ce eh, ya ci screening, za a neme mu. Amma a ƙarshe sai muka ji kowace mazaɓa ana fitar da 'yan takarar kansiloli, ba kuma babu mazaɓar da aka yi primary election, ba mazaɓar da aka kira wani sulhu. A cikin 'yan takarar da aka fitar mana ƙaramar hukumar Sumaila, babu ɗaya wanda ya to daga cikin tafiyar Kawu Sumaila. Sai muka samu labarin cewar ashe duk wai wanda yake tare da Kawu Sumaila ba za a bashi takara ba. Shi ne muke ganin to yaushe har Kawu Sumaila ya zo ya zama maƙiyi a wannan tafiya?
Duba da irin gudunmawar da Kawu Sumaila ya bayar a harkar nan, ya ba da gudunmawa da kuɗinsa da mutanensa. Kawu ya sai motoci ya musu bana. Kawu ya sa an sai shanu an yanka an yi addu'o'i don a samu nasara a harkar nan. Babu barazana da ba mu gani iri-iri a cikin wannan harkar daga gwamnatin da take ci a wannan lokacin saboda a dawowa jam'iyyar nan da muka yi muka ba da gudunmawa ba. Kuma mu sani cewa Kwankwasiya tun da take kafin Kawu ya shigo a Sumaila bata taɓa cin zaɓe ba. Amma a baya bayan nan ma in muka yi tunani a 2019 kenan an yi zaɓe, abin da muka ba wa Kwankwasiya ƙuri'a 10,000 da wani abu. Yanzu da muka dawo NNPP sai da muka ba wa APC ƙuri'a 10,000 da wani abu muka ci zaɓe, saboda jajircewa da gudunmawar da Kawu ya bayar. Kawun nan mutuna riguna ma mutane suka dinga yi saboda Kawu, wanda dukkan fannin da za mu je da Kawu da Abba, riguna masu rigunan nan Kawu ne zai ɗauki kuɗinsa ya biya su. Duk wani wanda zai sha wahala a harkar nan, wata matsala, gyaran motoci, masu bana da mai, duk Kawu ne yake. Amma har a yanzu a ce a wannan harkar a ce ba za a sa mutumin Kawu a cikin takarar kansiloli a Sumaila ba. Haka ciyaman ɗin ma da aka suka yi takara, babu wanda aka kira daga cikin mutanen Kawu wanda suka yi takarar ciyaman. Aka zo aka fitar da ciyaman ba wanda isa ni daga cikinsu, kuma aka fitar da ciyaman ɗin a cikin garin Sumaila. Ga sanata yana cikin garin Sumaila, mu muna da mazaɓu 10 a waje. To yanzu kenan mu da muke da mazaɓu 10 a waje, sanata yana cikin garin Sumaila, ciyaman yana cikin garin Sumaila, mu mazaɓu 10 kuma gaba a zo a ce mu ma muna so mu daɗe yin wannan harka. To magana ta gaskiya, muna kira ga mai girma Madugu da mai girma gwamnan jihar Kano mai adalci. A mutanen nan kullum an yi magana sai a ce wai Madugu ne ya ce su yi. To mu gaskiya ba ma tunanin Madugu zai yi wannan, domin Madugu shi muke fata ya zo ya mulki ƙasar nan. Kuma muna so 2027 mu zo mu samu ƙuri'a mai yawa da ta fita da wacce za a haɗo da ta sauran jihohi mu raka Madugu bila. To amma in aka ce an zo an tafi a irin haka, to fa magana ta gaskiya daga kanan ma za a fara samun matsala. Muna kira ga mai girma gwamna da mai girma Madugu da mutanen da suke kusa da Madugu irin su Wada Sagagi, irin su Umar Hannu da Doguwa, mutane jajirtattu da muka yi wahala nan tare da su, a bawa Madugu shawara a zo a zauna a gyara harkar nan gudun matsala. Ba masu a ce 2027 an zo an ƙara samun matsala, an ba a yi nasara a harkar nan ba. So muke 2027 Abba ya maimaita, mu samu ƙuri'a mai yawa mu raka Madugu. Amma in an tafi a haka za a samu matsala, domin taɓa Kawu a Sumaila fa taɓa jihar Kano ne. In ka taɓa Kawu ba Sumaila ka taɓa ba, jihar Kano ka taɓa. Saboda haka muna kira da babban murya a zo a gyara. Duk wanda zai gaya mai girma gwamna ko mai girma Madugu cewa Kawu maki ne, to ba masoyin Madugu ba ne, ba masoyin mai girma gwamna ba ne, ko ba masoyin jihar Kano ba ne. Saboda haka muna kira da babban murya a zo a gyara dan a tafi a gudu tare a tsira tare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar da na gabatar, sunana Isa Ahmed, shugaban Kano Proper na karamar hukumar Sumaila. Wannan muraja da na yi, na yi ta ne domin abubuwan da suke faruwa a Sumaila, kamar yadda aka gudanar da harkar takara. Na zo ne don in kira ga mai girma jagoran mu, jagoran ɗariƙan Kwankwasiya na duk duniya, da mai girma gwamna Abba Kabiru Abba Gida Gida, da hanzarta a duba me ke faruwa a Sumaila, saboda wasu mutane sun zauna sun kudunduno a kura da fatar akuya sun kawo mai girma kawo Madugu a matsayin takarar shugaban karamar hukumar Sumaila. Muna jimamin wannan abu, mun san in an kawo gaban jagora zai duba i gyara. Sai muka ji kwatsam an sanar da an raba slot ɗin takara na kamsiloli a karamar hukumar Sumaila. Mutane sun fito sun sayi takardar shaidar tsayawa takara ko kuma nuna sha'awar tsayawa takara a jam'iyyar nan. An je an tantance kamar yadda Madugu ya tura a je a yi. Ni ina daga cikin wanda na sayi na kansila a mazaɓata. An je an tantance mu 10, an kawo report, amma kawai da muka yi sanarwa an raba slot ɗin tsakanin wa da ƙani da kuma ƙawa, an raba, an fitar da 'yan takara. To wannan abun ba ƙaramin abu ba ne. A matsayina ɗan biyar na zo in bi bahasin me yake faruwa, sai aka ce ai duk wanda aka ture an ture shi ne don yana supporting ɗin Kawu. Ina ce a to me ya faru, me ya Kawu yayi? A sani na mun zauna a gidan jagora, a gidansa ya kira mu ya ce mu je mu zauna lafiya, Kawun nan ya zo da alkhairi. Saboda haka ɗan takararmu na ɗan majalisar tarayya lokacin aka ce mu yi haƙuri a bawa Kawu sanata, mu je mu yi haƙuri domin a ci zaɓe. Muka ce mun yadda domin mu masu biyayya ne.
Tun zamanin Shehu Musa, Allah ji kansa, muke cikin wannan harka, muke biyayya ga Kwankwaso, kuma har gobe muna yi, kuma ba za mu fasa ba. Amma an zo an yi wannan abu, mu babban bakin cikin mu wannan harkar mu Sumaila dama Kwankwasiya ba mu taɓa cin zaɓe ba, mun san wannan. Ba wai don wannan ya faru ba nake faɗa, a duk wani ɗan Kwankwasiya ya sani ba ma cin zaɓe. Amma haɗuwar mu da su Kawu, mun zo mun ci zaɓen nan, mun ba ya ba da gudunmawa an ci zaɓen nan 100%. Amma an zo kuma yanzu ana zaɓen duk mutumin da aka san zai iya riƙe jama'a, sai a danganta da gidan Kawu, cewa ai na Kawu ne, ba za a bashi ba, saboda suna so su raba wannan abun tsakanin su, kuma suka raba. To ni kira da nake yi, taɓa Sumaila fa to taɓa jihar Kano ne gaba ɗaya, domin wannan harkar ta zo tana yaɗuwa kamar wutar daji. To kamar yanda aka ɗora mu cewa mu farofa ne, a tsora tsari akan daidai, to har ga Allah wannan tsarin da aka yi a ƙaramar hukumar Sumaila ba a ɗora shi akan daidai ba. Saboda haka na zo ne kira ga mai girma jagora a gaggauta duba Sumaila. Sumaila akwai matsala gagaruma, akwai matsala. Mu ko babban mafarkinmu kullum, burinmu da addu'armu, mu da 'ya'yanmu da iyayenmu da matayenmu, mai girma sanata Injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya a 2027. Ba don komai ba, shine kawai ike iya duba ɗan talaka ya mai da shi wani abu. To kuma gashi an zo a Sumaila an kudundune abubuwa, an zo an hargitsa abubuwa. Yanzu mutane da yawa sun kaje mazaɓu sun yi jungun jungun, wallahi ba sa iya fita gonakinsu noma, yadda ka san an yi mutuwa, domin mutuwar aka yi. In ba a duba wannan abun an gyara ba, to har ga Allah mu dai mutuwan aka yi, domin an kashe wannan harkar, an lalata ta, an wargaza ta. Saboda haka nake kira da a gaggauta duba wannan lamari, a gyara shi domin a samu a ci gaba. Mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Allah ya taimake mu a 2027 ya zama shugaban ƙasa. Mai girma Abba Gida Gida ya sake maimaita kujerarsa. Amma in ba duba wannan abun ba, an zo an sa mutane sun sai takarda ₦50,000, an zo an tantance su kaman abun gaske, an zo kuma kawai an saka sanarwa an ce ga 'yan takara. 'Yan takarar nan ina da waɗanda na sani da yawa ba su ma sayi fom ɗin ba. Wannan ya ba ɗansa, wannan ya ba ƙanin matarsa, wannan ya ba ƙaninsa, wannan ya ba ƙanin a 'yar gidan ƙawarsa. Duk an ya su mai gashi nan mun sani. To saboda haka yanzu haka muna tare da 'ya'yan takarar kamsololi sama da mutum 70 a yanzu haka muna tare da su. Saboda haka ina kira ga adalan shugabannin nan su gaggauta duba wannan lamari. Abu ne mai muni da yake faruwa a ƙaramar hukumar Sumaila. Jama'a, salamu alaikum.